Akwai wani kuskure da mu kanikawa muke yi yayin haɗa tie rod ko linkage a jikin mota. Akwai wasu motoci da suna da tie rod ɗinsu, za ka ga an rubuta left ko right, za ka ga suna da shape kamar haka. To wani lokaci sai mutum ya ɗauka na nan dama ya sa a hagu, ko ya ɗauka na hagu ya sa a dama. Wannan abun yana kawo matsaloli da yawa. Yana hana mota ta zauna a alignment daidai, yana sa wani lokaci idan aka juya steering aka ƙure, ka ji taya tana gugan wannan abun. Shi kuma ball joint shi ma idan aka sa shi ba daidai ba, bari in ɗauki misali da Toyota Camry ko Corolla. Za ka ga ball joint ɗinsu, in ka ɗauka nan gefen ka je ka sa a can gefen zai yi. Za ka ga shape ɗin shi kaɗan, amma akwai ɗan bambanci. Irin wannan abun yana sa a je a ta faman setting alignment a mota, mota ta ki ɗaukar alignment. Sai a hau hanya da mota, ka ga mota tana tafiya, tana tafiya, amma ba za ta tafi daidai ba, sai ta dinga tafiya haka a karkace. Wannan yana kawo irin haka. Sannan kuma yana sa mota ta ringa cin taya. So yana da kyau mu ringa lura da irin wannan, musamman Honda, Toyota. Zai ka je wurin Inyamuri za ka sai kaya, ya ce maka ka ɗauka na hagu ka je ka sa a dama, ai duka ɗaya ne, ko kuma ya baka duka dama kawai ya ce ka je ka sa. Shi bai da damuwa fa, shi bai da damuwa fa, business ɗin shi yake ƙoƙarin gyarawa ya karɓa kuɗinka, ya ce ka je ka sa duka daidai ne. In ka samu matsala, kai kanka ne, in baka yi daidai ba, kanka ne. So yana da kyau uwana kanikawa mu gyara kuma mu ringa lura da irin wa'annan abubuwan. Allah ya sa mu dace. Duk na sha haɗuwa da irin wa'annan abubuwan da yawa idan ina aiki. Wani lokaci sai mutum ya kawo mota yana complain cewa idan ya juya steering ya ƙure yana guga, yana jin wani ƙara idan ya ƙure steering, ko kuma an yi an yi mota ta ƙi ɗaukan alignment. Allah dai ya sa mu dace. Yana da kyau mu ringa kulawa. Abinda mutum bai fahimta ba, ya ringa shiga intanet yana bincike. Yanzu ba irin lokacin da ba ne da muka koyi aiki a wahale. Yanzu ko akan intanet zaka iya koyon aiki, ko baka iya ba zaka iya koya har ka iya ba tare da ka je ma wurin wani oga ya koya maka ba. Abinda mutanenmu da yawa ba su fahimta ba kenan yanzu. Wallahi a nan inda nake akwai wa'anda na haɗu da su ba su iya gyaran ba ma, su ba su koyi gyaran ba ma a ƙarƙashin wani oga. A'a, sun yi karatu ne kawai suka zo kuma Allah ya ba su dama suke aiki a irin wa'annan wuraren. In an ba su aiki, sai dai su je su buɗe Google, su je su kalla a YouTube su ga yadda ake yin abu. In suka kalla, su ma sai su zo su yi. A haka haka suka samu har suka ɗan samu ƙwarewa akan wani abu. So yana da kyau mu ringa lura da irin wa'annan abubuwan, mu ma mu ringa fitowa a zamani mu waye, ko ba gaskiya ba? Mutanenmu da dama, wani ma sai ka ga setting timing kawai sai ya ringa ba mutum wahala, bai san cewa zai iya zuwa Google ya rubuta a Google cewa yana buƙatar setting timing kaza ba. Ni kusan dalilin da yasa na shigo intanet kenan fa, nake ta ƙoƙari in ga na wayar da kan al'umma. Amma wasu suna ganin kaman wai ni ina so in nuna cewa na iya ne. Ni ba fa na iya ba, ni ban ce na fi kowa iyawa ba. Akwai masu gida da yawa da akwai waɗanda suka fi ni iyawa da yawa, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu gane, mu ma mu gyara, kowa ya gyara. Ni burina shine mutanen mu Hausawa su ma su waye, waɗanda ba su wayan ba su waye. Akwai waɗanda suka waye da yawa, amma waɗanda ba su waye ba su waye. Akwai waɗanda nake alfahari da su da yawa akan wannan aikin. Ina da Oga Sule a Kaduna, ga hannuna a sama,